Allah ka bai Allah ka Allah wa. Ya za a yi mu rinka kisan junanmu, muna zubar da jinin junanmu, muna cin mutuncin junanmu, muna tozarta junanmu, muna walakanta junanmu, muna jawo hasarori ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi, da sunan bidan matsayi, da sunan bidan rinjaya, da sunan bidan shugabanci. Alhali Allah ya gwada ma annabi ya gaya muna: Qul Allahumma malikal mulki, ka ce Allah shi amma malakin mulki. Kuma Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, yana amshi mulki ga wanda ya so, yana ɗaukaka wanda ya so ya zan babba ya buwayi kowa a rasar zaɓi shi, yana aje wanda ya so daga girma ya zan kaskancece, kowa bai ma iya hisabi. Komi da komi ga hannun Allah yake, kuma Allah mai iko ne akan ku. To ku musulmi da kuke sa ɗiyan mutane suna faɗa, suna kisan juna, suna harbin juna, suna ƙone-ƙonen juna, suna sare-saren juna, ba ku jin tsoron haɗuwarku da Allah gobe ranar alkiyama? Duk wanda ya zan dalilin zub da jinin wani, ranar alkiyama bai shiga aljanna sai ya ɗiba mai jini. Duk wanda ya kashe rayuwar mummuni da gangan, Allah ya yi hukunci: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Duk wanda ya kashe mummuni da gangan, to sakamakon sa wuta jahannam. Saboda haka in kana shugaban ƙasa ka zan dalilin kashe rayuwar mummuni, a wurin Allah da wuta kake. In kana minista, kana sanata, ɗan majalisar tarayya, kana gwamna, kana deputy, kana sifika, ɗan majalisa, kwamishina kake, chairman kake, kantoma kake, kansila kake, can ƙasa ma kake, mace kake, namiji, duk wanda ya zan dalilin kisan mummuni da gangan, to yana gama duk da shi ma tai ɗan wuta ne gobe alƙiyama. Shi yasa a cikin wasiya manzon Allah ya bar muna wasiya: la tarji'u ba'di kuffaran. Manzon Allah ce kada ku dawo bayan na wuce ku zama kafirai. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen kuna dukan wuyoyin sashi, suna sara da adduna, suna harbi da bindigogi, suna bugu da gorina, suna suka juna da ba su, suna salwantar da mutane kamar dabbobi. Manzon Allah ya ce kada ku dawo kafirai bayan na wuce ku zama da wannan ɗabi'a. Ashe kaga kashe-kashe barkatai haka tsakanin musulmi alama ce ta kahirci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan taqal muslimani, idan musulmi biyu suka haɗu, wanga musulmi, wanga musulmi, wanga Muhammadu, wanga Abubakar, wanga Aliyu, wanga Hamza, wanga da takobi, wanga da takobi, kowa ya zare suka yi faɗa. Manzon Allah ce fal qatil wal maqtul fi nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Da wannan muna kira ga al'ummar musulmi, musamman 'yan siyasa, su ji kunyar Allah, su ji tsoron Allah, su dibi girman Allah, su guji yin abin da zai zama dalilin zub da jini nan bayan Allah, da salwantar da rayukan bayan Allah, da wargaza dukiyoyin bayan Allah, da wargaza zaman lahiyar al'umma. Ana fama da masu ta'addanci, masu kidnapping, masu kashe al'umma, masu ƙwace dukiyoyi, masu aza haraji su amshe kayayyakin al'umma. Ana ta roƙon Allah ya taimaki jami'an tsaro, ya kai gudunmuwa ga jami'an tsaro, ya ba su galaba, ya ba su nasara, su kau da ɓarna da maɓarnata, a zauna lafiya. To yanzu ga wani mugun abu ya bijiro cikin gida tsakanin 'yan siyasa, tsakanin 'yan jam'iyya da jam'iyya, ana haɗuwa, ana kashe-kashe, ana buge-buge, ana sare-sare, ana kone-kone. Jama'a, don girman Allah, wannan alkhairi ne gare mu ko sharri ne? To muna kira ga duk wanda yake da iko da hannu ya taimaka a gyara wannan ɗabi'a. Don girman Allah, jama'a, mu guji wannan bala'i. Ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Mun yi bayani, mun yi da saƙonka, mun yi da saƙon manzonka, mun gaya ma al'umma zubar da jini a musulunci haramun ne, kisan rai a musulunci gaban za haramun ne, tozarta ɗan uwa musulmi haramun ne. Manzon Allah ta ya sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu kamar yadda Alqur'ani ya umurce mu: innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne. Manzon Allah ce kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayin Allah yan uwan juna. Ai siyasa, ai kamfen, ai zaɓe, a jefa ƙuri'a, ai ƙidaya, ai lissafi, a gama ribidin da za a yi, duk wanda Allah zai ba ya bashi. Ya Allah ka aminta.
Da jinainan mu daga zubarwa da banza. Ya Allah, ka amintar da rayukanmu al'ummar musulmi daga salwanta su ga banza. Ya Allah, ka amintar da mu, ka amintar da dukiyoyinmu daga lalacewa. Ya Allah, ka kawar da irin waɗanda fitinu tsakanin al'ummar musulmi da 'yan siyasa. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya muna, ka yi muna rahama, ka yi muna jin kai, ka ba mu aminci da zama lahiya a jihar Zamfara, ka ba mu aminci da zama lahiya a jihohin Arewa, ka ba mu aminci da zama lafiya a Najeriya da duniyar musulmi gaba ɗaya. Allah, ka taimaki jami'an tsaro wajen faɗa da ɓanna da maɓannata. Allah, ka yi musu tsaye wajen kauda miyagun bayi masu salwantar da al'umma da salwantar da jinainin. Ya Allah, ka takaita mana bala'u'a. Ya Allah, ka takaita mana musibu. Ina ƙara tunatar da ku, ya ku al'ummar musulmi, ba sani ba ko ban kai fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsaya ba, hatta ya murra rajuli bi qabri rajuli, har sai mutum ya ta yi inda kabarin wani mutum matacce, gawa kwance, fa ya kulu, sai ya rinka cewa: ya laita ni makana da ɗaya ni a cikin Wangara ne da wanga yake ciki da aiki. Don nan gaba za a kai ga wannan. Allah, ka samu cika da imani. Allah, ka wadata muna musulunci na ƙwarai. Allah, ka ƙarfafa mu game Alƙur'ani da sunna. Allah, ka raba mu da shirka da kahirci da tsahi da miyagun ayyuka. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا واجعلنا من المخلصين. قوموا إلى الصلاة.